Al'ummar jihar Zamfara na ranar da suke ciki. Hakika ina mai cike da farin ciki a yau na ganin wannan rana da Allah ya gwada mani da na shirya mashi wannan gagarumin walima daga ƙashin jikina da abin da nake da shiya yake mallakina domin.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Bani da abin da zan cewa sai dai ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mu wannan rana, duk da cewa tun a farko ina tunanin Allah ne ya ɗora mu wannan nauyi domin ganin zuciyana da tausayina akan al'umma, don bani da ra'ayi na ɗaukar wani abu ko na shugabanci ko harkar siyasa, amma dai ina tattare da tausayin al'umma a koda yaushe. Tun ina ƙaramata na tashi da taimakon al'umma da kuma tausayin su. Ina jin wannan dalili ne Allah ya bani wannan dama domin na ci gaba da taimakon da na saba yi a koda yaushe, domin wannan babbar dama ce Allah ya bani wanda zan samu ƙarfi na tsaya da ƙafafuwana, domin ta ƙarƙashin gwamnati zan ƙara samun ƙarfi ta yadda zan shiga lungu da saƙo na taimaki mata su tsaya da ƙafafuwansu, su taimaki kansu ba tare da sun nema a wurin kowa ba. Wannan rana ina cike da farin ciki, kuma yanayin da al'umma suka taru, kowa yake son barka da ni, wannan alama ce ta nasara, duk da na cewa tun farko, tun da na fara wannan tafiya nake ganin nasara.
To Hajiya, ganin cewa wannan kujera ce babba a wannan jiha a jam'iyyance, kuma ba a rasa wasu ire-iren mata ko maza wayanda za ku kara, kamar wani ƙwarin gwiwa kike da shi na samun nasara idan Allah ya
A gaskiya ina da ƙarfin gwiwa mai ƙarfi kuma mai sosai, saboda a in na tunanin cewa ban taɓa ji a raina ina son wannan kujera ba. Sannan kuma ina tsoron shugabanci, saboda idan baka yi adalci ba akwai sakamako mara daɗi. To dalilin haka yasa ba na so na shugabanci, amma saboda Allah ya nufe ni da wannan shugabanci, babu yanda zan yi. Na yi amanna kuma na anshi wannan iko da Ubangiji ya tabbatar da shi a kaina, kuma a shirye nake da na saukar da wannan haƙƙi da yake kaina.
Wani jan hankali kike ma 'yan uwa mata da sauran matasa na jihar Zamfara, kasancewa kina neman kujera ta shugabantar su domin su kasance masu biyayya ga ayyukan gwamnati da kuma mata fata?
To ina musu fatan cewa kowace mace ta zama mai ƙarfin zuciya, ta daina tunanin cewa ita mace ce, ta dinga tunanin ita ma kamar namiji take, domin wannan zuciyar ce ta kawo ni a inda nake yanzu. Ban taɓa jin ina da zuciya irin ta mata ba. Ina jin to ina kira ga al'umma su zama jajirtattu, saboda a duk inda ka zama jarumi, ka zama mai dogara ga Allah, ka miƙa lamarinka ga Allah, ka ringa addu'a ba dare ba safiya, babu inda Allah ba zai iya kai ka ba, kamar yadda ya kai shugaba Dr. Dauda Lawal Dare, domin addu'a ce ta kai shi a inda yake yanzu, ba wani iko na wani ba, duk da cewa akwai ƙalubale da aka fuskanta kamin mu anshi wannan gwamnati. Gaskiya ina godiya da mai daraja gwamna, kuma godiyar da nake a gare shi ba za ta misaltu ba, saboda a duk yanda nake so in gode mashi ba zan iya ba, saboda ayyukan da yake yi na alkhairi. Kuma ni tun a farko na yi kyautata mishi zato cewa zai yi abu fiye da yanda nake tunani, kuma a yanzu ma yana yin abun da fiye da yanda nake tunani. Saboda haka bani da kamarsa, kuma a kan shi a shirye nake na kashe ko nawa nake da su domin na tallafa ma al'umma ta ƙarƙashin shi. Masha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka, wadda Hajiya Amira Foundation ta shirya taron taya murna ga mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal bisa nasara da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi akan wasu mutane da ba su yarda da kaddara ba, waɗanda ba su yi imani da hukuncin Allah ba, sun fi fahimtar yaren da ake kira da boko. Alhamdulillahi, wannan foundation mai girma gwamna yana biye da shi da dukkanin ayyukan da yake yi, tun daga gidajen marayu, asibitota da sauran wurare daban-daban. In Allah ya so ya yarda, dukkanin burin wannan baiwar Allah zai cika bisa Jin kai da tausayi da take da shi na tallafa ma al'umma, musamman marayu da sauran ƙananan yara. Da wannan nake ƙara godiya ga duka waɗanda suka samu halartar wannan taro. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Duk da yake shi wannan foundation, ita Hajiya Amira ke ɗauke da abunta, ba ta neman ko taro ko sisi ga ɗaiɗaikun mutane idan za ta fara program nata. To zan ci ma mai daraja gwamna albasa a baki, za a ba wannan foundation ₦500,000 insha Allah. Allah ya jagora ya kuma ƙara ɗaukaka wannan tafiya. Allah ya ba da nasara. Assalamu alaikum.
Gidanmu, gwamnan Zamfarawa, gwamnan talakawa, gwamna mai adalci, gwamna mai gaskiya, gwamna mai ceto, wato sabon gwamna mai abun mamaki, wato Dr. Dauda Lawal Dare, ɗan ƙwarai irin albarka. Hakika na tara wannan walima ne domin in taya shi murna, ko in ce in taya kanmu murna akan wannan sabon gwamnati da muka samu, domin mu samu iko da dama da za mu ceci al'ummar jihar Zamfara na halin da suke ciki. Hakika ina mai cike da farin ciki a yau na ganin wannan rana da Allah ya gwada mani da na shirya mashi wannan gagarumin walima daga ƙashin jikina da abin da nake da shiya yake mallakina, domin na yi na faranta rayuwar shi kamar yadda yake faranta rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Ina mai godiya da baƙinmu da suka halarci wannan walima, tun daga wanda suke cikin Gusau, jihar Zamfara kenan, da ma kusan jihar Zamfara, da waɗanda suke Wantin Local Government, dukan su na sani suna a nan, tare da manyan baƙinmu, wato da kuma mai gidana, abokin aikina, wato Boss Mugira Yusuf, domin yana cikin mutane masu muhimmanci a gare ni saboda jajircewar shi akan wannan tafiya ta mai girma gwamna har kawo yanzu da muka yi nasara. Ina mai godiya a gare shi, kuma ina mai jinjina mishi, kuma ina mai mishi fatan alkhairi. Soyayyar da ke tsakanin shi da gwamna, Ubangiji Allah ya batta, ya kare su daga sharrin makiya da mahassada. Sannan ina mai godiya da bakona da ya halarci wannan wuri mai muhimmanci, wanda ba zan iya manta alkhairansa a gare ni ba, wato Malam Bashar Shi'itu Hayin Alhaji. Ina mai godiya a gare shi tare da gudunmuwar da yake bani a wannan tafiya, tun daga shawarwari har addu'o'i, tare da kuma kuɗin shi da yake na cikin shi ne, yana ƙoƙari a kaina sosai. Sai abokan aiki na, ko in ce yarana, Malam Sirajo Usman, ina mai godiya tare da Samson Official S Ladan, shi ma ina mai godiya a gare shi akan ƙoƙarin da suke yi a kaina na ganin nasara ta ta tabbata domin na ceci al'ummar jihar Zamfara da ma talakawan jihar Zamfara da suke buƙatar taimako a wannan gwamnati tamu mai albarka. Sannan ina mai godiya da bakona da ya halarci wannan taro, wato mai girma Hon Nasir Abdullahi Ɗan Sadau, wato ciyaman na Maru, idan Allah ya yarda nan ba da jimawa ba kaɗan. Ina mai godiya da wannan halarta da ya yi, duk da cewa yana da abubuwa a kai, amma ya ajiye su saboda taya ni wannan gagarumin walima da na yi ma Dr. Dauda Lawal Dare, domin nuna farin ciki na a gare shi da irin ƙwazon da ya nuna akan wannan gwamnati na ayyuka daban-daban da ya yi, wanda ya samar ma talakawa farin ciki. Ni ma na ga ya kamata na gayyato masoyan shi tare da uwayena da ma masoyana daban-daban, maza da mata, matasa da uwayenmu ma da suke gidansu tare da 'ya'yansu suke buƙatar tallafi a wannan ƙarƙashin gwamnatin namu. Saboda haka ina mai godiya da kowa da kowa, Ubangiji Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Ni kuma idan Allah ya cika burina kamar yadda al'umma suka ɗora mun, suka zaɓe ni a matsayin na zama shugaba a gare su, domin suna tunanin za su samu adalci, ni kuma na amanna zan yi musu abin da suke so. Idan Allah ya bani dama, ina mai tabbatar musu za su yi farin ciki kamar yadda mai girma Dr. Dauda Lawal Dare fara samar musu da farin ciki. Zan ɗora daga inda ya tsaya.
Rika mishi aiki tare da tabbatar da mun samar da farin ciki dawwamamme mai inganci a cikin jihar Zamfara gabaki ɗayanta. Saboda haka ina mai godiya akan ayyukan da mai girma gwamna ya yi. Ba zan iya nuna farin ciki na gabaki ɗaya ba, amma dai na takaita saboda lokaci ba zai jira mu ba. Ina mai cike da farin ciki, kuma kowa kalli fuska na da yanayin acting ɗina ya san ina cike da farin ciki. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ina mai godiya. Wassalamu alaikum.
Muna maka barka da zuwa. An saurari jawabin ɗan takarar shugabancin jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara, Honorable Amira Sa'ad Liman. Da wannan mun samu umarni daga bakin wakilin mai daraja gwamnan jihar Zamfara a wannan bagire, Honorable Mugira Yusuf, SA na mai daraja gwamna on new media, wanda za gayyato Sanusi Gadanga, sarkin waƙar mai girma gwamnan Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, uban 'yan fansho da gratuity, domin ya zo ya taya mu nishaɗi a minti 2 kacal. Sanusi Gadanga, Sanusi Gadanga, yana ina? Ok, to.
Haja Amira shugabar mata, ya Rabbana ya eda alheri, fata muka gobe ya waye bare ba ka. Haja Amira bare ba ka, ta Dauda Lawal a fada, ta Dauda Lawal a fada, ta Dauda Lawal sabon gwamna. A roƙo muka yi guri ya Allah, e fata muka yi guri Allah, Haja Amira ta sabo ne, a tun da dai mun yi du'a'i, ya